Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda ku sani, darasin mu ne zan nuna maka yadda zaka mayar da hoto zuwa PDF. Abin da ake nufi da PDF, ma'ana Portable Document Format. Shi wannan ba komai ba ne. Wani lokacin zaka ga mutum, kamar mutane da suke neman aiki ko wani abu, sai a ce musu su turo abu amma mai a PDF. To shi wannan idan baka turo abu a PDF ba, ka ɗauki hoton ka tura, idan aka tashi printing zaka ga hoton ba zai clear ba, ko kuma gan shi ya irin gwara-gwara ɗin nan, yanda har ma shi wanda ka tura ba zai gane me kake nufi ba. To amma me idan ka mai da hoto zuwa PDF, ko da aiki kake nema ko kuma wani ka turawa, idan misali yanda ake turawa a internet, ka tura ta email, ka tura ta waye, hanyoyi dai daban-daban, idan ka tura masa ya tashi zai printing ɗinsa, zai ga hoton yanda yake, bai rage quality ba, ma'ana clear sa bata ragu ba, ko wani abu na hoton bai ragu ba, kuma za a gane komai daga cikin hoton clear, zai clear sosai da sosai. Shine amfanin a mayar da hoto ya koma zuwa PDF. To amma kafin na nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na. Shi wannan subscribe da kuka ji muna cewa ku danna mana ba komai ba ne, yana ƙara mana ƙarfin gwiwar mu ji muna so mu yi muku sabon bidiyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce muku yadda za ka mai da hoto ya koma PDF, ma'ana Portable Document Format. Kuma wannan bidiyon zai taimaka wa duk wani ɗalibi da ka sani, ba ma iyaka ɗalibi ba, da masu neman aiki, da dai duk mutumin da yake ta'ammali da mutane wanda suke harkoki online. Duk wannan bidiyon zai taimaka musu, masu kasuwanci ne ko kuma duk dai kalan mutanen da suke harkoki online. Saboda PDF idan ka tura shi, shine zai baka exact, ma'ana irin abin da kake turawa za a gan shi daidai da daidai, hoton ya je a daidai daidai. Amma idan zaka tura mutum hoto a intanet, idan baka tura shi a PDF ba, zai gan shi a gwara-gwara, sun yi manya-manya, ba zai iya ga. Idan aka tashi printing sai ka ga ba su yi yanda ake so ba. Za ga ko ma'aikata ce ko kuma gwamnati tana neman mutane su nemi aiki, za ka ga kan cewa suna cewa idan za ka turo musu document ɗinka, hoto ko waye, ka tura shi a PDF, wanda kuma sai ka ga mutum sai ya je wai cafe sannan za a tura masa, a yi masa converting ɗinsa zuwa PDF. To a wayoyinku za ku iya yi cikin sauƙi. Abu na farko da za ka fara, sai ka shiga cikin Google Chrome browser ka. Yanzu gashi mun shiga cikin Chrome browser haka, sai ka zo gurin searching ɗin nan, sai ka rubuta small small, kun ga haka, sai ka ce pdf.com, smallpdf.com, sai ka danna searching. Kana danna searching zai nuna maka haka. Kamar yadda muka ce mu hoto za mu mayar zuwa PDF, sai ka zo ƙasa, kun gani me ga guri nan da aka rubuta JPEG, kun gan shi nan gurin, kun gani JPEG to PDF, kun gani transform JPEG, PNG, da wannan duk format ne na hotuna. Idan ka zo shine wannan wanda muka ce za mu koyar da ku, kai converting hoto ya ka mai da hoto ya koma PDF. Idan ma ba hoto ba, da sauran abubuwa, ga irin su Excel, ma'ana document na Excel. Idan ka duba, duk wanda ya san yadda ake amfani, gashi nan, kun gani Excel to PDF, PDF to JPG, JPEG, JPG to PDF. Wannan shine wanda zamu nuna muku, JPG to PDF. Wannan kenan wanda zamu mai da hoto ya koma PDF. To ya zamu? Sai mu danna akai. Kana dannawa akai yanzu haka zai ce maka ka zaɓi hoto. Gashi nan nan gurin kun ga ya ce maka me? Choose files, ma'ana ka nemo hoton da kake so. Sai ka danna akai. Kana dannawa akai zai nuno maka cikin gallery ɗinka, cikin hotunanka. To yanzu misali sai mu ce ga wannan hoton, ga wannan hoton shi muke so za mu ɗauka. Wannan, bari ku gani, misali wannan hoton shi muke so za mu ɗauka mu mai da shi PDF. Wannan sai muke so mu mai da shi PDF, sai ka danna akai. Kana danna akai, idan kuma sun fi ma guda ɗaya, zaka iya danna ka zazzaɓa, ka zazzaɓa. Kamar yadda zaka ga an ce ma mutum yana da misali document, takaddun sakandarin sa, takaddun firamare, takaddun waye waye, to dukansu yake so ya mai da su PDF. To alhalin kuma shi hotunan su ya ɗauka, sai ka zo sai ka zazzaba wannan na firamare, wannan na sakandare, wannan na waye, wannan na waye, sai ka zazzaba. Idan ka zaba duk za su je maka a dunkule, dukansu su koma PDF. To amma mai mutun da nuna muku za mu yi, bari mu yi da guda ɗaya. Sai ka danna akan. Kana dannawa akai, ga guri da aka rubuta done, sai ka wannan gurin da aka rubuta done, gashi nan daga nan sama idan ka kula, gashi nan nan, sai ka danna akai. Kana dannawa akai, bari ku gani, kun ga me? Kana dannawa zai ce maka gashi nan, kun gani ya mayan maka da shi, ya yi converting. Wannan format ne na takardu da waye waye. Kun ga me? Idan gashi nan, kun gani me? Wannan format ne da zaka zaɓa, misali takarda A4, kowa ya san A4, amma dai duk ba za ma ka taɓa nan gurin ba, duk ka bar shi kawai. Idan ka ɗauko zai tafi a yanda ka sa hoton, hoton zai tafi normal normal. Kawai sai ka zo ga guri nan da aka rubuta Create PDF, ana wannan hoton a mayar maka da shi PDF. Sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, kun ga me? Gashi nan yana converting. Kun gani haka? Abu na farko, zaka iya downloading din wannan document din. Kun ga ya koma PDF. Kowa ya san yadda wannan din format din PDF yake, portable document format din. Kun gani, gashi nan ya koma PDF. Sannan kuma misali ka yi scanning, sai kake so zaka tura mutum a email, zaka iya zuwa direct kawai ka danna share file, zai ce ma ka saka email din mutum sai ka tura masa. Sannan bayan nan gashi nan zaka iya ajiyewa a Dropbox, ma'ana ka ajiye a cikin email ɗinka ka ajiye. Ga wannan ma save to wannan to Google Drive. Wannan Dropbox zaka iya ajiye wa mutum sai ya ɗauka da kansa. Wannan kuma save to Google Drive. To duk wayannan hanyoyi ne na turawa idan ka yi. Amma me, idan za ka yi ma za ka iya zuwa sai ka yi downloading, tunda ajiyewa wasu suna iya ajiye PDF file su ajiye akan wayarsu. Amma me, mu yanzu bari mu yi amfani da email wajen turawa. Sai mu danna akan nan share. Misali mutum ya ce ka tura masa ta email PDF format, ka tura masa, ko kuma ka ce masa ya ce maka idan ka yi ga email ɗinsa ka tura masa. Shi amfanin wannan download ɗin ba komai ba ne illa wani lokacin sai ka, kamar mutane da suke rijista online ko wani abu, zaka ga sai ka zo rijistar ma sai a ce maka kai uploading wannan PDF din. To shi ne wannan zai ma amfani, sai ka ajiye akan wayarka, idan ka zo rijistar sai kai upload ka ɗaura. Amma yanzu bari mu tura, misali za mu tura mutum ta email, mun yi scanning din document din mu zuwa PDF, sai ka danna akan share. Kaga kana danna akan share ɗin nan, gashi nan email nan gurin aka ce me, ga guri nan da aka ce me, email to, ma'ana mutumin da kake so ka turawa a email ɗinsa. Misali sai yanzu danna, bari in sa wannan misali this is, ko kuma bari sa misali ina da email mahadi tech2030@gmail.com, sai in danna. Sai nan kuma email ɗinka, yaya, menene sunan email ɗinka? Nan kuma bari in ce misali this is mahdi@gmail.com. To menene wannan abin bambancin su? Zaka ga da ake nufi a nan wannan email ɗin wanda zaka tura zaka saka, wannan kuma email ɗinka idan ya gani zai san daga email ɗinka aka turo wannan saƙon. Sai ga wannan saƙo a ƙasa nan ƙasa shi kuma bari ku gani, sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwa ƙasa sai ka ce masa misali ya ce ka tura masa PDF. Wannan abin da ake nufi optional ne, ba dole ba ne, amma me zaka iya yin rubutu don ka fahimtar da mutum, ka ce masa wannan shine abin da nake so na tura ma. Sai ka ce misali ga PDF ɗin abin da na ce, kuna gani, zan tura ma a ƙasa. Kun ga kawai sai ka je mai, sai ka danna akan nan send link. Kun gani, sai ka danna. Kana dannawa email ɗinka zai je. Kun gani me aka ce? You have just sent an email contact. Kun ga me suka suna faɗa wa kan cewa ka tura wa mutum. To da mutum ya duba zai ga document ɗin da ka turo a PDF, zai gan shi, zai ga kan cewa eh, PDF ka abin PDF ya shigo wayata kaza kaza kaza. To haka ake yi a yi amfani ka mai da kowane hoto PDF sannan kuma ka tura wa mutum. Ga ma'aikata da masu neman aiki da ɗalibai wannan yana da matuƙar amfani. Yanzu tunda mun tura email ɗin zuwa wannan email ɗin, to bari mu je mu shiga cikin email ɗin sai ku ga me nake nufi. Za ku ga kan cewa abin da muka tura ya tafi a PDF. Za ka ga kan cewa duk abin da muka yi sending muka sa email da komai da komai, dama email ɗina ne, to sai na gwada da su. To amma me idan na je na duba cikinsa sai na ga za mu ga kan cewa abin da muka turo ya zo a PDF. To ya za mu yi mu gani? Sai ka shiga cikin email ɗinka. Misali na tura wa wani, kamar yadda na ce za ka dubo email ɗinka, bari in duba mu gani. To yanzu bari in yi refreshing ku gani. Kun gan shi gashi nan ya shigo abin da na turo. Kun gan shi a nan gurin, idan ka kula so biyu ma yana ma zuwa. Kun ga gashi nan, kun ga gashi haka. Me sai mu zo sai mu danna a kai. Kana dannawa a kai yanzu kun gani haka. Aka this is Mahadi has shared a file with you. Kun gani, sai aka ce ga file ɗin da na turo gashi nan, aka ce this is Mahadi has shared a file with you via small PDF. Sai aka ce me, click here to download the file. Idan kamar shi ne mai wannan ɗin, kamar na tura masa misali, shi zai ɗauke ni aiki ko kuma zai yi wani amfani da PDF ɗin, ko kuma na mai scanning takarda na tura masa a PDF, kawai sai ya danna akai sai ya download. Nan gurin da aka rubuta click here to download ɗin nan, sai ya danna akan nan download ɗin. Misali sai ka danna. Ina danna yanzu, bari in danna ku gani. Kun ga ina dannawa, za ku ga yadda zai yi. Yanzu kun ga document ɗin Gashi nan aka ce mai download. A guri nan da aka rubuta download nan gurin, sai ka danna download. Kana danna download, gashi nan. Yanzu kun ga document ɗinmu, kun gan shi ya zama PDF. To wannan shine abin da ake nufi. Kuma za ku ga kwalitinsa ba zai taɓa raguwa ba. Yanda hoton yake haka za ku gani komai da komai idan ku kula. Kuma idan ka tura wa mutum yanda yake haka zai gan shi. To amma me idan ka tura wa mutum file misali ba a PDF ba, kamar za a ɗauke ka aiki, daga nan ma zai iya cewa to ai wannan bai ma san me yake ba, sai a yi rejecting abubuwan ka tunda ka turo su ma ba a format ɗin da ake so za a ɗauka ba. Misali sun ce maka inda za ka turo PDF ko kuma za ka turo document, ka yi musu shi a PDF ka tura. Kar ka tura masa abu kawai a karan kansa haka kawai ba tare da kame da shi PDF ba. Shi yasa suke cewa a mayar, saboda wajen ɗauko hoton zai zama na kan cewa hoton ya yi clear sosai da sosai. Yanzu wannan ya zama PDF, kuma duk wanda ka tura PDF wajen neman aiki ko kuma ɗalibi ka tura malamin ka PDF, zai san kan cewa eh, wannan ya san me yake yi. To wannan ba ƙaramin hanya ba ce, tana da matuƙar amfani. Wanda ya sani kuma zaka iya sanar da wani wanda bai sani ba. Sannan kuma daga yau idan ka ga wannan bidiyon, kaga ba za ka dinga zuwa internet cafe ka ce sai an maka converting wai hotunan ka ko scan, so an maka scanning takaddunka sannan sai an bayar maka da su PDF a cafe. Da kanka zaka zauna zaka mayar da koman ka PDF ka tura wa mutumin da kake so ka yi wa.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka koyar. Wuraren da muka kuskure kuma ku gafarce mu. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.